To a taƙaice, yanzu halin da dala take ciki, da za a yi al'akari da kuɗin biyan haji da darajar da ke ga dala, naira, in an kwatanta da dala, to da yanzu abin da ake buƙata a biya na haji ya kai miliyan 8. Wanda ya yi haji bana, to zai saurari na baɗi, wataƙila sai sun biya biliyan 10, miliyan 10.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kaɗan bayanin abin da ya shahi hukumar ka ta haji. A shin muke son su al'ummar jihar Zamfara san shin me ake ciki yanzu a wannan hukuma, ko da in cikin minti 2 haka?
To a halin yanzu hukumar hajji ta jihar Zamfara ta rufe karɓar kuɗi idan ana al'akari da horaswa ko kuma horo ko kuma directives da aka samu.
Umarni.
Umarnin da aka samu daga hukumar hajji ta ƙasa, ita kuma ta an suna ta umarni ne daga hukumar tsare-tsaren aikin hajji na Saudiya. So a taƙaice yanzu mun ci gaba da karɓar kuɗi saboda ba mu riga mun ka tura kuɗi ba. Ba mu riga mun ka tura ma hukumar hajji ta ƙasa ba, da mun tura wannan an gama ansa kuɗi. Ya saba ma lokacin da an ka saba a riƙe kuɗi na a ci gaba da ansa kuɗin hajji har bayan sallah ƙarama, har gab da a fara tashi hajji. Yanzu wata 4 kamin a fara tashi hajji, tun watan 12 na Turawa an ka ce a dakatar. Saboda kokuwar da aka yi a saukar da tsadar kuɗin hajjin, shi yasa aka yi ta ƙoƙarin a lallashi gwamnatin tarayya a saukar da kuɗin haji ya kasa wannan miliyan 4.5, don ana hangen lokacin nan za su kai miliyan 5 ko miliyan 5 da 6, don wannan kuɗin ajiya ne. So a taƙaice yanzu halin da dala take ciki, da za a yi al'akari da kuɗin biyan haji da darajar da ke ga dala, naira, in an kwatanta da dala, to da yanzu abin da ake buƙata a biya na haji ya kai miliyan 8. Wanda ya yi haji bana, to zai saurari na baɗi, wataƙila sai sun biya biliyan 10, miliyan 10. So a taƙaice muna ƙarfafa mutane su je su kai kuɗi. In ma baka taɓa kai ko kwabo ba, kana iya kai kuɗi tsakanin yau da gobe kuma za a karɓa. Wannan kuma ya taimaka maka. Waɗanda ba su yi da kaiwa ba su kai waɗannan kuɗaɗe. Haji farali ce, wajibi ce ga musulmi, ga mai hali, rukunai ce cikin rukunai biyar na kammala addini. Idan mai halin ya biya aikin hajji ya ƙi zuwa hajji saboda kada ya ɓanna dukiya ta, to in ya bayyana lahira zai bayyana ne da addinin da bai kammala ba. Domin Allah ya san yana da halin ya biya hajjin ya yi, ya san yana da halin lafiya ya ƙi. Saboda haka muka yi amfani da malamai su ta faɗakar da mutane fa'idar aikin haji, irin zaman shi wurin yahe zunubai, wurin karɓar addu'o'i, wurin nunkin ba nunkin nunka darajar ibada. Misali, a masallacin Kaba, idan mutum ya yi sallar azahar nan za a ba shi lada fiye da 100,000 in ba a nan ya yi ta ba. To kaga in ya zama cewa akwai irin wannan, duk mai buƙatar lahira ta zai kwaɗaitu da zuwa. So mun yi irin wannan. Akwai wuraren da babu bagire, babu shamaki ga karɓar addu'a. Wurin ɗawafi, wurin shan Zamzam, wurin sa'ayi Safa da Marwa, Arafat, masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam da raka'u biyu da ake yi bayan ɗawafi, da dai wurare da dama. To kaga in ana karɓar addu'o'i, irin matsalar da muke ciki na tawayar tattalin arziki, ana cikin yawancin talauci, ana son Allah ya yaye muna wannan jarabawa, to ai sai a yawaita masu zuwa haji. Shi yasa hukumar maimakon ta jira sai abin da hali ya yi na waɗanda ke da niyyar biya, ta ɗauki wata 5 kamin da ta saba aiki Ta ci gaba da aiki na faɗakarwa. An kai amfani da malamai su karantar, su faɗakar, su fa'idantar da wannan aiki, su kuma nuna wajibcin shi ga musulmi. Kuma sun yi wannan duk watannin da ake ciki. Allah ya samu dace.
Ranka a kwanakin baya, a taƙaice, duk da ba mu da lokaci, an kira an kuma yi bayani irin ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi na biyan kuɗaɗen da ake bi na tun daga lokacin corona, wanda yake an cire wata 3 wanda za a biya. Kamar kawo yanzu an riga an kammala da wannan matsala kenan?
Eh, an ba da kashi ɗaya biyu. Kuma abin da aka yi shine duk waɗanda suka biya kuɗaɗensu tun lokacin ciwon corona da waɗanda suka biya bayan waɗannan shekaru, domin sai da an kai shekara 2 ba a zuwa Makka gaba ɗaya daga Najeriya. Waɗannan kuma shekarun mutane suna kai kuɗaɗensu, aka zo aka taɓa su, aka kakkashe kuɗaɗen nan. A manufar gwamnati a lokacin, lalle a kai waɗannan mutane gaban hukumar da gwamnati ta yi na yaƙin ci da hanci da rashawa, a kawo waɗanda suka ci kuɗin nan su dawo da kuɗin. Shugaban wannan hukuma ya ba da shawarar cewa idan dai wannan abu wajibi ne ga musulmi, kuma gwamnati na gadon gwamnati, gwamna ya haƙuri ya biya wannan bashi da mutanen tsohuwar gwamnati sun ka ci. In ya so, in hukumar cin hanci da rashawa ta karɓo kuɗin nan ta mayar ma gwamnati. So kuɗaɗen da suka fara shigo hukumar alhazai, sai aka ce duk wanda ke da sha'awa cikin waɗannan shekaru da ya tanadi kuɗin zuwa hajji bai samu zuwa ba, yake da sha'awa wagga shekara yana da waɗancan kuɗi tsohi, ko da 500,000 gare, ya zo ya cika, za a biya shi daga cikin kuɗin waɗannan da mai daraja gwamna ya bayar na cewa ya ɗauki matsayin shi na cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta an soma talaka haƙƙin shi. Saboda haka su aka fara biya, kuma su sun ka ƙara yawan alhazan da muke da su a hukumar. A halin yanzu muna laso kusan 2,000. An ba mu kujeru 3,000 ba ƙwara huɗu, abin da ba a saba ba. Yawanci jihar Zamfara sai mun tahi mun nemi ƙarin kujeri, sai an nemi alfarma a ƙara ma jiha abin nan, saboda tsadarta da irin wanga jarabawa ta 'yan fashi, ta 'yan ta'addan daji, ɓarayin daji, ya sa kowa ya talauta, an samu talauci ƙwarai da gaske. So a taƙaice, muna murna da cewa mun wuce jihohi da dama, kuma ba a kai ƙarshe ba, don har zuwa Juma'a insha Allah za mu ci gaba da ansa. Wataƙila waɗanda za su biya daga aljihunsu, banda muƙarraban gwamnatin da gwamnati za ta biya don su taya su raka alhazai da malaman da za su taimaka musu wurin karantarwa don yin haji karɓaɓɓa. To na gari kawai wanda za su biya daga aljihunsu za su yi 2,000 insha Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa addu'ar da za su yi ta karɓu, ta zama sanadiyar kucewa daga wagga matsalar tsaro da tsananin talauci da muke fama da shi.